Na san shi, yana ɗaya daga cikin manyan kwastomomina.
Kwastoma?
Ƙarya ɗaya.
Ban gane ba. Wani irin kwastoma?
Eh, kin san da yake ina harkan turarukan wuta da su kilishi. Zi, ba kin san ina sayar da kilishi ba?
Eh, haka ne, na sani.
Ƙarya ɗaya.
Oh. Ɗan dama-dama.
Ban gane ba, da me kike nufi? Zargina kike ko kuma ita ƙawar taki ce baki yarda da ita ba?
A'a, na yarda da ita kawai dai.
Kawai dai menene? Ni ne baki yarda da ni ba?
A'a, ka san yanayin yanzu ne sai a hankali.
Baby kenan.
Yanzu dai dan Allah mai gida ka yi haƙuri. Tun daga ƙawayen nawa da ka ce su zo, gashi sun zo, yanzu sai ka bar mu mu tafi.
Ku tafi ina? Ai kamar yadda na yi magana ne, mai mota ne zai zo har nan ya ɗauke ku.
Jiran mu fa ake yi, don Allah kawai ka bari mu tafi tasha mu je mu hau mota.
Gaskiya kam, dai yanzu jiran mu ake yi a Kano. Idan har ba mu tafi da wuri ba za mu yi tafiyan dare, ke kin sani.
Haka ne, magana ki gaskiya ce. Tafiyar dare gaskiya ba daɗi, musamman a wannan yanayin da ake ciki na rashin tsaro a ƙasar nan. Abin da za a yi, bari kawai in kira abokina sai ya zo ya kai ku a private car nashi. Sai ya kai ku.
Ya kai mu tashan kenan?
Ha, Gombe dai.
Har Gombe?
Akwai matsala ne?
A'a. Amma baka ganin zaka takura mishi?
A babu takura tsakanina da shi. Abokina ne fa. Dan ya kai ku Gombe ai ba wani abu ba ne ba.
Dan abokinka ne shine zaka sa shi ya je har Gombe?
Ai tsakanina da shi abin da ya fi haka ma zai iya min. Ni ma ina yi masa alfarmar da tafi wannan. Bari in kira shi. Ina zuwa.
Ƙarya ɗaya.
Ke ƙawata, me haka? Yanzu idan ya zo ya zami? Idan fara aka kai mu Gombe akwai matsala.
Babba ma kuwa, duk da mijina baya gari, ban ce mishi zan kwana ba.
Ba damuwa, za mu san yadda za mu yi mu kau da zancen. Kuma idan kun lura kamar ya janye maganan binmu da ya ce zai yi. Tun da gashi yanzu ya ce zai kira abokin shi ya zo ya kai mu. Kun ga ko a hanya ne sai mu ce ma abokin ya sauke mu mu ƙarasa ko?
Yauwa, kin ga shikenan, tun anan ma cikin gari za mu iya bashi kuɗin man shi ko ya ƙyale mu ko?
To shikenan. Ba damuwa.
Yawwa.
Ƙarya ɗaya.
Na kira shi, yana zuwa yanzun nan.
Yanzu wai dan Allah da gaske kake abokinka zaka tura ya kai mu?
Ƙwarai ma kuwa. Saboda tsaro. Bai kamata a ce dukan ku mata a bar ku ku yi tafiya har Gombe ba tare da namiji a tsakaninku ba. Kuma ma ƙarshen ta za ku yi tafiyar dare ne. Ko ba haka ba, Fati? Oh, sorry. Kamar fa ba Fati na ji suna kiran ki ba. Me ma sunan? Yawa, Bilkisu ko? I even wonder me haɗin Fatima da Bilkisu?
Labari ne mai tsawo.
To, takaita min labarin mana.
Lokacin muna makaranta ne suka canza min suna saboda wata ƙawata.
Wane makarantan kenan?
Ƙarya ɗaya.
Government Girls.
Ƙarya ɗaya.
Government Girls? Ba FGC kuka yi ba?
Oh, abun shine mun yi makaranta tare da yake junior section muka yi tare a Government Girls, so ta dalili na ne ma ta san su gabaki ɗayansu.
Mata kenan. Idan na fahimta yanzu ita bikin ƙawar ƙawa za ta je kenan.
Eh, haka ne.
Har Gombe?
Eh.
Eh.
Ana kiran wayanki, ki ɗaga mana.
Babu amfani. Ko na ɗaga ban san me zan ce musu ba. Na san sun jira mu ne har ransu ya ɓaci.
Ki ɗaga mana. Sai ki ce musu ga kunan zuwa, kuna hanya.
A'a, bar shi kawai.
Shikenan, bari ni in ɗaga tunda ko ba komai ai ni na tsaye da ku. Zan yi musu bayani za su fahimta. Bani?
Ƙarya ɗaya.
Bani mana.
Ƙarya ɗaya.
‘Yan mata, ya ne? Kuna ina ne? Tun ɗazu muna jiran ku.
Ƙarya ɗaya, ƙarya ɗaya,